To, sunana Rabi'u Isa, Firizidan na kasuwar bisa ta nan da'ira ta babban birnin Tawa. To gaskiya ni a ra'ayina da kuma bayani na sai in ce wannan takarda ta ba mu mamaki kuma tana ba kowa wahala, saboda an kwana cikin ƙaƙana za a yi. Tun da bisa ga harakar dabba yau a huskan Nijar, sai in ce kasuwancin Nijar cikin kashi 100 dabba na iya ɗauka 65. In Allah ya so kuma za ta ɗauka su. To mu wannan takarda da ta zo, gaskiya fi sabilillah, irin ade ade kinmu, irin merukanmu, mu ba mu ji daɗin muna aiki da su a hiddo babbar takarda kamar ga ƙasa gaba ɗaya a ce ba su kire mayan 'yan kasuwa ba da mayan masu makiyaya, ba su yi musu bayani ba. Wagga ba mu ji daɗi haka ba. Saboda mu muna kama musu yau kasuwar bisa ta Tawa niya da yaƙini na cewa kuɗin da aka amsa ran Lahadi ta huskar dabba na ban ga yadda za a yi a amshi kuɗi zunzurutun kuɗi in ba harkar dabba ba. In mun ce ba mu yarda da hakan gaba, mun ka shiga jayayya da gwamnati, abin bai kawo matsala. Ya kamata a shawarce mu. Duk da ni takardar gara aka ce ya ta hito, ni ban da wani yaƙini gare ta tabbatacce, saboda dai ban kalli tele ba. An dai turo mai ta je a yi kira na salula ta ta yi shirje. Amma muna kira da gwamnati ta dubi wannan abu, ba abana na wasa ba, ba abana na dubi ba, abana wanda ya kamata a dubi arzikin Nijar shi na dabba. Dabba ga da kaga ayi, kaga dai ɗan jarida mai sai da kowa ƙasan dabba shi ci, mai sai da gawo ƙasan dabba shi ci. In ba dan kiyon gaba wasu a sai gawo har jika 200 500 jika 3 ya sai aka yi ga daji. Manoman na rani sun samu alheri. Sannan su kan kansu makiyaya da ka gani, ba wai ana kiyo na yanzu an ɗauki kiyo sana'a irin wagga wadda aka sa kuɗi da kuɗi kuma abin da kuɗi. A ce a roshe ga ƙum guda kuma bisa gabanin layya gab guda, a sa ma mutane lokaci kuma a shawarta da mutane wanda za a biɗa, wanda sun ka san mina na aka ce ma harkar daba. Duk wanda ga taya ka so kawai yau iya goyi baya watan takarda shi na cikin hasara, tunda an sai da rago aka sayan kayanka. Masu transferkin motoci hannunsa ya tashi duka, a ce an soke babu wata shawara ga mutane. Mu dai ba mu goyon baya kuma ba bari mun ka ba. Ya Allah su yarda za mu bibiya abin kun ba mu yarda da shi. Lalle doka ta duk wanda ga kawo mana wanga korayi mutane na kamar mu 'yan ƙasa na sun kai ma gwamnati shawara an ɗauke su, da haka mu ba yarda za mu. Muna kira da gwamnati ta sani kuma ta jiya wanga lokaci da muke bisa gare shi. In an ce a hana hita da dabba, to akwai ragunan da mu mun san mutanen Nijar ma ba su iya sayan su ilayya ba. Ni yanzu yau ga ni tsaye da nake, ina da ragon da duk wanda attawa da sunan layya bai iya saye ne ba dan shi layya, amma ina da mutum ƙasar waje in sun kai ɗa 10 wallahi shi na sayan su. Satin ga da ya wuce wallahi na sai saraguna miliyan biyu biyu sai fa duttawa gaba ɗaya, ban ga wanda iya muka miliya a bashi rago shi yanke ba, babu shi. In kuma akwai shi, ni Rabi'u shugaban kaso bisa saye da sayowa da dabba ni gayi ne shi zaka shi min bayani ko shi kire ni tawa dai ban gan shi ba. Kuma ya mai inda gwamnati shike can ni zo mun so ragunan ga daga hannuwa na, balle a ce a gaza hita da raguna, mutane na sun sa duke su, sun bata lokacin su, rana guda a saka aka musu wata bakar doka wadda ba ta gyaran talaka. To doka ta kowa ta, mun cire fatanti, muna takis, muna dura. Ni kasan biro na na kama ma meri na ya amsa kuɗi miliyan 10 yin biron gano zoke yau, kuma dura nika cira nan ka so bisa. Duk wani bai kama mu wani ba mu cewa ba mu yarda. Mu kan kanmu muna da haƙƙi kuma za mu nemi haƙƙin mu ya Allah ya su. Muna kira da gwamnati ta duba, ta duba wanga abu bai yi kuma bai yi ba.
Ba ku ganin shi wannan matakin sun fito shi ne ganin cewa sallah babba ta fito don sauƙaƙawar sai da harkar dabbobi da farashi shi ƙasa?
To ɗan jarida, ai ya kamata duk sana'a a bibiye ta ai mata sauƙi. Ai ba sana'a guda ta aka yi mata sauƙi ba. Yo a ce kai kiyon ragon ka kai kasuwa, a ce ka rage mai kuɗi don shi mai buƙata ta yi shi zo su samu sauƙi. Sana'a dabba ɗaya a Nijar. Akwai abubuwa da yawa wanda na ƙasa na wani abu an ka zo an ka ce a tauye don a rage mai kuɗi ba hujja ta ba.
Yanzu wane kira gare ku da gwamnati dangance da wannan takarda da aka fito cewa ba za a fitar da dabbobi ƙasar waje ba, musamman kuma ganin cewa sallar ta karato, dukkan masu niyyar fitar da dabbobi suna cikin alwashi?
Kiran da gare ni gudana, za a zalunta mu masu dabbobi da makiyaya da masu hita da dabbobi. Duk wanda ga harkar dabba a yi mai zalunci an kai haka. Kiran da gare ni, a bar mu ga haƙƙin mu, kowa shi ta inda shike da wayan sana'a ta shi.
Ni ne da mutanen da na san su, wallahi shina da rago sama ga 100 nan garin Gatawa. Ban san kasuwa ana kansu mutunan tashi zo sai su ba su ma ya sayan su ba. Ragon 500, 400, 600 nan kasuwar ta ƙwace ma ya zo ya muka kuɗi an ba shi shi lai ƙarya na. Da haka gwamnati ta gyara muna kuma ta duba kuma ta kire mu magabata a zamana da su akan shawara abin da ga yiwa da wanga abu bai yiwa. Mu in mun ga ta neman namu haƙi, kowa ya sa abin da shi kai. Ba mu son tashi hankali kuma ba mu kire kowa da tashi hankali ba. Abin da muka kira a bar mu da haƙƙin mu. Mutane sun ba motoci, yanzu ni na san mutanen da sun ba masu motoci a bans kusan miliyan guda guda, motoci na a aji ana fito a yi lodi nan da kwana 10.
Wanda za a fitar da dabbobi waje.
Awo. To a bansu mai mota ya shamu ya yi gyara, to bar mai zakai bisa can da ka sayi ka tara nan ta wasu abin da gwamnati za ta yi inda ita ta yi kiyon bisa. Ta ce a'a bisa ta da ta yi kiyo ta sauƙaƙa ma mutane zuwa yanzu irin bisashen beshe ta in gwamnati za ta wantaran su wani na son su an na gwamnati wanga na talaka na haƙƙin talaka baka ce aka tauye shi don son rai na mutane. Mu wanga abu ba mu yarda da shi ba.
Mun gode.
Insha Allah.